Masu kallon shiri Ina Kwana, kamar yadda muka saba, muna farawa ne da bitar muhimman kanin labaran da muka waye gari da su a Najeriya. Yau mun waye gari da batun nan na siyasa, inda tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da tsohon ɗan takarar shugaba a zaɓen shekarar 2023 Peter Gregory Obi suka karyata batun cewa suna shirye-shiryen yin haɗaka domin tunkarar zaɓen shekarar 2027, da shi Peter Obi yake cewa haɗakar da za su yi ba za su yi ta ba ne domin tunkarar zaɓe, za su yi na ƙoƙarin shirye-shirye ne domin tallafawa Najeriya. Baba Halliru Adamu Gwangwazo, ka bibiyi wannan labari kuma na san kana da abin cewa.
Gaskiya ne. Shi a da'irar siyasa fallasa shirye-shiryen da mutum yake kamar tawaya ce. Zai iya zama wato masu ƙin wannan al'amari su yi ɗan mara rushe dukkan wani shiri da mutum ya yi. Da haka yauwa wannan ja da baya da Peter Obi da Atiku suke yi, kamar a iya cewa ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne.
Gaskiya.
Kuma ba sa son wanda suke shirya wato yaƙin da su su fahimci cewa lallai hakan ne. In har suka yarda hakan ne, to lallai za su fara shirye-shiryen ya za a su kawo tawaya yauwa ga wannan tsari nasu.
Su yaƙe su, eh.
Shi yasa kullum aka ji suna karyatawa, amma an ce in ka ji gangami da labari.
Da labari.
Yauwa. Da haka muna kyauta zato akwai shirin, amma ba ya yi wuri a ce an bayyana shi ga duniya. Da haka waɗan ira ɗan fallasa aka samu daga cikin gidansu, daga makusantansu suka ɗan ɓinta labarin ya fito.
Tun da dai gangan nan fa ba a kaɗa gangan nan ba.
Ba kaɗa ta ba, kaɗe ta ake kamar da aka ce.
To kaɗe ta ake.
Ƙura ake kakkaɗewa daga jikinta.
Yanzu idan aka bayyana duk matakan da ake ɗauka, ai kaga an yi riga malam masallaci.
Yauwa, hatta hukumar INEC na iya kiransu ta ja musu kunne.
Kiransu. Haka.
To kaga dole ne su ci gaba da yin abu a ƙarƙashin ƙasa, kuma a dama sun taɓa zama tare a jam'iyyar PDP. Atiku ɗan takarar shugaban ƙasa, Peter Obi ɗan takarar mataimaki.
Haka.
Kuma kaga ko a zaɓen da ya gabata, inda za a haɗa ƙuri'unsu su su biyu, to da sun kada Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Kuma shi Peter Obin ya ce ya fita daga Labour Party ne?
Labour Party. To ka gani?
Ai ba a ji.
Ko kuma Atiku ya dawo
Ko kuma Atiku ya
Ko kuma Atiku
Labour.
fita, ko kuma Atiku ya fita daga PDP.
ya dawo Labour Party.
Yauwa.
To kaga haɗewarsu ai ɗayan biyu ne.
Yauwa, dole ɗaya bar jam'iyyarsa.
Eh, dole ɗaya ba jam'iyyarsa.
To amma bai yiwuwa wani yana wata jam'iyya, wani na wata jam'iyya, kowa ya tsaya da ƙafarsa.
A'a.
To sai dai an samu irin wannan majan da aka yi.
A tsarin sai dai maja kuma narkewa ake.
Eh, maja kuma narkewa ake.
Yauwa, coalition daban, maja daban.
Sai a haɗa a ce an fidda wata jam'iyya
Maja daban.
Eh.
a mai wata suna daban.
Eh.
Eh.
Amma bai yiwuwa a ce wannan na wata jam'iyya, wannan na wata jam'iyya, shugaba na wata jam'iyya daban.
Eh. Gaskiya ba a taɓa gani ba.
Mataimaki na wata ba a tsarin mulkin Najeriya babu wannan.
Ba mu taɓa gani ba.
Ai ina ga a duniya ma ba a taɓa yi ba.
Yau a duniya ma ba na zata ana yi, sai dai kawai a ce watakila Atiku na PDP ya ce to shikenan, ƙuri'un da za a saka mun in shi da ɗan takara, ya ce a sawa Labour Party, ko kuma Labour Party ta ce a'a, ƙuri'una a saka PDP.
Eh.
Za a iya yin wannan.
To amma misali, idan
To an haɗe ɗin kenan.
Eh.
yanzu mutane ba su yadda ba, aka je kaɗa ƙuri'a, duk da haka suka sanya wa jam'iyya, misali akwai jam'iyya mai ƙaƙaƙa, akwai mai da da da.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
To shi ɗan mai ƙaƙaƙa ya ce a sawa mai da da da.
Mhm.
To sai ba a saka ba sai aka sa masa. Yana iya cewa na kyautarwa mai da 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 ƙuri'una.
Mm. A ina, ai ai ƙidaya za a yi kawai.
A inda aka riga aka kaɗa.
In aka ƙidaya taka ce, ko da baka, ai an sha samun 'yan takarar da suke cewa ma ba su shiga zaɓe ba.
Ƙidaya za a yi.
Amma da ƙarshe saboda 'yan Najeriya wayewar kanmu bata kai haka ba, sai su je su zaɓe su.
An jefa musu ƙuri'a.
Wato ko sun ƙi ko sun so an zaɓe su.
Yauwa, su suke so. Da haka za a ƙirga a ce tasa ce, duk da dai shi ya ce bai shiga zaɓen ba.
Eh. Na'am.
Ka kamar bari in baka misali. Sanata Rufai Sani Hanga, Kano ta tsakiya, da Malam Ibrahim Shekarau.
Eh. Eh.
Ai ka san an samu wannan rashin tabbas ɗin wa za a zaɓa.
Ƙwarai an samu.
Da haka da aka zo kaɗa ƙuri'a, Malam Ibrahim Shekarau aka zaɓa. Amma saboda Malam Ibrahim Shekarau tuni ya ce shi baya NNPP.
Ya ce shi baya nan.
Da haka aka inda ya so da kawai sai ya ce wannan kujera tasa ce.
To amma ai ya bayyana cewa ya fita daga jam'iyyar.
To ai shi yasa ɗin ake.
Ya shi ya to amma ai duk da haka an kaɗa masa ƙuri'a.
Kuma ai akwai lokacin da ya fita daga jam'iyyar, shi Sanata Rufai Hanga ya fito an ma san cewa yana takara kuma a jam'iyyar.
Ya fito amma a rajista a wajen INEC ba Rufa'i Sani Hanga ba ne, ba a sauya ba har aka yi zaɓen.
A rijista kuma ba a canza ba. Ba a sauya ba ai. Har aka yi ta wannan gutsuri-tsoma.
Da haka gaskiyar Malam Ibrahim Shekarau ta fitowa fili ya ce shi ba zai hau kujerar da ba tasa ba, shine kuɓutar da wannan kujera ta koma ga Rufa'i Sani Hanga.
Amma da za a yi ta tafiya kotu ne har Supreme Court, da wataƙila har yanzu ma ba a yanke hukunci ba.
Da babu sanatar Kano ta tsakiya.
Da ba mu da sanatar Kano ta tsakiya.
Na'am. To a kasan ana cewa kamar zaɓen shekarar 2023 na daga cikin zaɓen da aka yi a Najeriya da ake ganin demokaradiyya ƙiri-ƙiri, kowa ya gwada kwanjinsa, tunda kaga wanda ya zama shugaban ƙasa kwata-kwata ƙuri'a miliyan 8 ya samu, sai mai bi masa shi Atiku Abubakar da ke da ina ganin miliyan 6, sai kuma shi Peter Obi da ke da miliyan 4 zuwa miliyan 5.
Miliyan 6. Shi ma shida ce.
Eh, miliyan 6.
Shi ma shida ce.
Kusan Shida.
Ta kai shida.
6,100,000, shi kuma Atiku 6,900,000.
Ka gani ko?
Eh.
To sai kuma Rabiu Kwankwaso.
1,100,600.
Miliyan 1.600.
Eh.
Amma ka ga mutum uku wadda shi Tinubu shine a gaba.
Miliyan 8.
Miliyan 8, kaga ya tsallake su da ƙuri'u miliyan 2. Ko da ke an ka dubi na Atiku da ke da ɗari
Miliyan 1 da wani abu
900.
Miliyan 1 da wani abu ne tazarar.
Ya wuce shi.
To yanzu gashi kuma an wayi gari ana neman narkewa a koma jam'iyya ɗaya. Me ya faru kake ganin? Ko batun nan ne dai na jiya da ake cewa alkawarin tazarce da kuma kwangila mai gwaɓi, kamar yadda aka zargi sanatan Kano na Kudu da cewa ai an yi masa ta goma shi ne da ba shi kwangila, shi yasa ya ga kai malam
Gara ya tattara
Ya ga abin ruwa ruwa.
Eh, shi yasa ya ga kawai.
Amma yanzu da ka faɗi alƙalman nan, sai nake ganin kamar Tinubu ba shi da tabbas cewa tun daga ƙuri'un da ya ba da rata wancan karan, idan aka sake wata gogayyar kuma aka samu haɗin kai tsakanin waɗannan mutanen, to fa za a iya yi masa fintinkau a kaɗa ƙuri'a.
To amma an ka lura kamar waɗanda suka ba da gudunmawa aka samu ƙuri'u wa sauran jam'iyyun, kamar Peter Obi, akwai jihohin da yanzu sun koma jam'iyyar APC, amma a lokacin da aka yi wannan zaɓen ko da suna jam'iyyar PDP sun zaɓi Labour Party. To amma yanzu sun yi wa baya a kacokan, sun miƙa wuya, har ma suna albishir wa shugaban ƙasa cewa sun bi shi.
Idan magana da muke ji ta tabbata cewa Atiku da Peter Obi suka yi ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki, kuma suka haɗa jam'iyya ɗaya, sannan kuma Atiku alkawarin da ya cewa shi zango ɗaya zai yi ya bawa Peter Obi, ina tabbatar maka ƙuri'un Peter Obi ƙaruwa za su a wannan zaɓen, saboda akwai 'yan ƙabilarsa ta Ibo ga baki ɗaya shi za su zaɓa, saboda tun da aka yi
Ƙaruwa za su yi. Gaskiya ƙaruwa za su yi.
Yanzu kana so ka ce duk wani alkawari da suka yi da wani
Najeriya To ai tun da aka yi Najeriya har yanzu ɗan ƙabilar Ibo, tun daga Nnamdi Azikiwe da Aguiyi Ironsi, su kaɗai suka shugabanci Najeriya. Har yanzu babu ɗan ƙabilar Ibo da ya hau karagar mulkin Najeriya a matsayin shugaban ƙasa. Da haka shine babban burinsu. Da haka in dai suka tabbatar Atiku zai cika alkawari ya bar wa Peter Obi bayan wa'adi ɗaya, to ƙuri'unsu a wannan karan za su tashin goron zabo.
Kuma mai yiwuwa shugaba na kan kujera ya sha mamaki.
Sosai kuwa.
Ka san ko a wancan lokacin ma, ko a wancan zaɓen na shekara ta 2023, lokacin ana dab da kaɗa ƙuri'a, duk 'yan ƙabilar Ibo fa waɗanda suka isa jigajigai da iyalansu gaba ɗaya fa ƙaura suka yi suka koma Gida.
gida.
Suka ji suka yi zaɓe.
Kudu maso gabas.
Suka je suka yi zaɓe ko kuma suke dakon ganin yaya abubuwa za su kasance. Saboda kawai su sun tabbatar cewa Peter Obi ne zai ci.
Peter Obi. Sannan a jihohi To a jihohi kuma irin namu
Ai ba a cin zaɓe da yanki ɗaya.
To ai su suna gani sun yi
alal misali, yanzu in ka je ƙaramar hukumar Fagge, ƙuri'un Sabon Gari kakaf ɗinsu Labour Party suka tafi. Haka kuma in ka tafi Zaria, Sabon Garin Zaria, in ka je Kaduna, kudancin Kaduna ma su gabaki ɗaya ƙuri'unsu na Peter Obi ne.
Peter Obi
Duk da ba Inyamurai ba ne su, amma su sun yarda cewa in Peter Obi ya ci, wataƙila bukatunsu na zama kasancewa Najeriya za su tabbata.
Na'am. To mu je ga labari na biyu. Allah ya kai mu shekarar 2027.
Ba san mafi tuwo ba.
Amin,
Sai miya Kuma Akwai tarka-tarka.
sai miya ta ƙare. Allah ya ba mu rai da lafiya. Yawwa.
Mu kuma akwai sharhi.
Insha Allah. Allah ba mu rai da lafiya.
An kama ɗan bindiga a hanyar zuwarsa aikin hajji a jihar Sokoto bayan wanda aka kama a Abuja a filin jirgin da sauka da tashi na Abuja.
Amin.
To an kuma kama wani a filin Sultan Abubakar da ke Sokoto, wato Sani Galadi.
Masha Allah.
Shi ma a wurin tantancewa ya biya kuɗi da kuɗin fansar jama'a, zai tafi sauke farali. Ban sani ba sauke farali zai je ko me zai je.
To, ka san shi ɗan adam baya rabuwa da buri.
Wallahi.
Kuma amma dai mun sha faɗa cewa Allah ya ce shi tsarkakakke ne, kuma baya son abin da baya da tsarki ya tunkare shi.
Gaskiya ne.
Haka.
Da haka abun mamaki ne a ce waɗannan mutane sun yarda cewa a sana'ar da suke yi za su ɗauki abin da suke samu a cikin sana'a har su tafi ɗakin Allah Da kuma su ziyarci Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Har
Amma abin duba a wannan labari shine ƙoƙarin jami'an
Ƙoƙarin jami'an tsaro, gaskiya ne.
Yadda SS suka yi ƙoƙari suke bin diddigin waɗannan mutane, to wannan ya nuna musu yanzu fa cewa duk inda suka shiga a duniya ba za su tsira ba.
Ana ganin su.
To a wani labari mai kama da wannan, an kama mahaifiyar Ado Alero da kuma matarsa. Su sun riga ma sun je ƙasar Saudiya, a can aka kama su.
Mahaifiyarsa?
Mahaifiyarsa da matarsa.
Da
An kama su a can.
An kama su a
To kaga yanzu nake ce maka duk inda suka shiga ba su ɓuya ba.
To kaga duk inda suka shiga an bas gaskiya.
Kaga shi wannan ya tabbatar da maganar da muka faɗa.
To kaga ko da shi ɗin ne ya je,
Za a kama shi.
Za a kama shi.
To kenan yanzu duk wani ɗan ta'adda da ya biya kuɗin kujerar haji,
Ai kawai ko ya haƙura.
Ya haƙura.
Kai ya fito.
Kar ya fito.
Yawwa, in ya so a ta kiran suna.
A amma gara ya fito. Gara ya fito.
To a'a, Eh, to haka ne.
Gara ya fito a kama su. Saboda ai ana neman su dama ruwa a jallo.
Ana neman su dama, mun so muke a kama su.
So muke a kama su.
To ta bakin baba, baba ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Haka ne.
Ka san baba, ko da tun da ka ci ka buɗe islamiyyar dare, ka bin mana ta yamma.
Na ban muku har ta sabon ba.
Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki.
Baya karɓa.
Haka ne.
Wannan muke kira ga sauran waɗannan bayin Allah, tunda har yanzu akwai burin a je a yi ibada a zukatan ku, ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abu.
Da sauran imani a zukatansu kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To ba amma me kake gani kamar kenan akwai buƙatar karantarwa ta addini da ake buƙatar a zafafa, ko in ce ba zafafawa ba, a ƙara ƙaimi wurin karantar da mutane, tunda har yanzu ɗan ta'adda yana ganin yana da sha'awar ya je ya sauke farali?
Kamar ina ganin ya kamata mu sake waiwayar yunkurin da Dr. Ahmed Gumi ya fara yi na shiga dazuzzuka ya tattauna da waɗannan mutane, kuma kamar ya musu da'awa. Duk da su musulmi ne, amma akwai abubuwa da yawa da ba sani ba na musulunci, saboda dama ƙarshen ta rayuwarsu gaba ɗaya su da a daji suke yi. Ka kuma a daji da wahala a samu wanda zai kai maka makaranta har ya zauna ya karantar da mutum. Na haka ina ganin ya kamata a sake waiwayar wannan al'amari da Dr. Ahmed Gumi ya fara yi da shi da ire-irensa, a ga cewa waɗannan mutane an ba su dama sun samu ilimin addini.
Wato ka san ba ma waɗanda suka zama 'yan ta'adda.
Zama ne ba sa yi, amma ai akwai nomadic education.
Eh, to ai kin san nomadic ɗin kuma target ɗinsa ƙananan yara ne.
Eh, har da manya.
Har da manya ko?
Har da manya.
Adult education.
Tunda Tunda ai ana shiga dajikan ana karantar da su.
Kin ga misali Hajiya, akwai baya ga su 'yan Fulanin da waɗansu suka riga suka zama 'yan ta'adda, akwai waɗanda ba su zama 'yan ta'adda ba. Amma sai ka ga idan Bafulatani ya shigo, a yi haƙuri 'yan uwana Fulani, in kun kalle ni kun gani ma na yi kama da ku, ni ma ina da jinin Fulani. Amma wani Bafulatani ya zo kusa da kai, za ka ga ba za ka iya zama ba, saboda bai san yadda zai tsarki ba, bai san ya zai tsaftace kanshi da sauransu. To kin ga ya kamata malaman nan
Ko mu'amalar shi da jama'a, za ka ga akwai naƙasu. Akwai naƙasu.
Shi yasa ka ga wani lokaci in dai ba shi da dabbobinsa ba, to mu'amala da mutane na ba shi wahala. To sai ka ga nake ganin me ya kamata malaman nan su yi, waɗanda yau za ka ga sun kama hanya sun tafi Amurka, sun tafi ina ne, wai sun tafi da'awa. To kuma ga ƙauye yanzu daga nan kilomita 20 in ka ba wa Kano baya, sai ka samu rigar da kila ba Fulatani ƙila wani ba kasafai yake salloli biyar ba.
Ga da'awa a gida.
Waɗansu matan kuma kila sai sun yi aure suke fara sallah, waɗansu ba su san ya za su tsaftace jikinsu da sauran abubuwa ba.
Shine dai maganar da na fara faɗa cewa tsarin da ga nomadic education na ilmantar da 'ya'ya Fulani da makiyaya da sauran wanda ba sa zama a wuri guda, ya kamata a ƙara ƙarfafa shi, duk da dama yana nan.
A faɗaɗa.
Kuma cikin ikon Allah, koyaushe duk shugaban da za a sa, za a ga Bafulatani ne, su ake ba shugabanci wannan hukuma. To a ƙarfafe su. Kuma ga sabuwar hukumar yara da ba sa zuwa makaranta da kuma wato almajirai, ita ma a ƙara ƙarfafarta. Duk wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewa masu ƙoƙarin yi da kuɗinsu to za su samu ƙarfin gwiwa in gwamnati ta shiga ciki sosai tsindim tana taimakawa wajen ilmantar da mutane. Saboda in an fara ilmantar da mutum tun yana ƙaramin yaro, lalle zai taso a matsayin mutumin kirki ya managarci.
Zai taso da shi ƙwarai kuwa.
Amma idan mutum sai da ya girma ya mallaki hankalin kansa, shi karatunsa na rayuwa kawai bai wuce zama a daji da sanin wannan wace irin bishiya, wannan sassaƙe menene, sa in yabi nan zai samu ruwa, in yabi can ba zai samu ruwa ba, nan zan haɗu da mugun dawa, can zan haɗu da kura, shi iliminsa kenan.
Kuma ina aka kwana da zancen kafa burtalolin nan?
Yawwa.
Ka gani abin dubawa ne shi ma, watakil zai dan tsaida Wasu masu yawo da masu
Tashin tashina.
Da shanu.
makiyayan, masu yawo da shanunsu su zauna a waje ɗaya, a same su ma a tattara a guri ɗaya don a kai ilimi.
Hajiya, kullum ina faɗin wata magana, ana maganar al'ada, sai aka ce wai rini da ƙira, kuma ƙirar ma da ƙarfe da wuta, ido da ido, mutum ya zo yana fuskantar ƙarfe, yana fuskantar wuta, wai sai a ce wai raya al'adu ya ɗauko irin wannan abubuwan. Ni kullum na ƙalubalantarsa, sai in ga kamar ci baya ne. Ya kamata a ce yanzu an fito yawa, Ya zama cewa an fito da sabbin dabaru da za su dace da zamani, su dace da yanayinmu.
An zamanantar da shi. Ya zama.
Haka ne.
To su ma Fulanin nan ya kamata a ce an fito da hanyoyi da kika magana burtalin nan, ba iya yawo ne, hajiya, zai iya samar da abin da ake buƙata ba. Me yake sa su wannan yawon? Shine ai neman abinci.
Nema wa abinci.
Neman abinci da ruwa.
Yanzu misali, in kika lura, hajiya, yanzu a dazukan Kano ai babu ciyayi, damana bata sauka ba.
Da ruwa.
Amma nan da kin ba da kilomita 200, kin yi Zaria, kin doshi Kaduna haka, za ki ga gari ya jiƙe. Ciyayi sun fito, Ko sun yi kore, dabbobi za su samu abinci a wuraren da ba a yi noma ba.
Sun yi kore.
To kin ga idan aka samar da wurare, hajiya, yanzu in kika dubi dajin Falgore, daji ne minti 40 za ka yi kana falla wuta tafiyar gaske kafin ka fita daga cikin wannan
Kafin ka fita daga ciki.
Kafin ka fita.
dajin.
Gaskiya ne.
Hajiya, in aka ware aka ce to za a ware daga nan zuwa nan, Fulani ku je ku yi kiwo na wata 2, daga nan zuwa nan kuma gwamnati ta samar da ruwa, ya zama ba dare ba rana ruwa na gudana, kaga wurin zai zama fadama.
Inda za a samar da
In aka samu ruwa a wuri, ai dole za a samu tsirrai. To kaga in aka ce an rarraba irin wurin, tunda yanzu babu namun dajin gaba ɗaya. Shirinmu na namun daji da muhalli ya buɗe min ido ta gano cewa batun da ake na namun daji a ƙasar nan yanzu babu su. An ce a Najeriya fa gaba ɗaya bamu da zaki da suka kai guda 50. Kaf ƙasar nan ba zaki guda 50. Kuma wannan ma
Kuma babu.
Su ma ta kila a killace suke, aka san da su.
Kila sannan yanzu, hajiya, in dai ba biri ba, yanzu yaushe rabon ma da kana tafiya ga biri akan hanya? Babu. Kana ganin Eh, to ai duk su ma an ɗauko su an zo an killace su.
Tunda da ai a gidaje akwai su. Wasu suna ɗauko su,
Pets ne kuma ba su da yawa.
Ba su da yawa.
To kin ga ya kamata a ce gwamnatocin mu, hajiya, yanzu ka ɗauki hanya daga nan ka yi Jigawa, sai ka ga wani daji. Ko da ke Jigawa, daga cikin abin da Allah ya taimake su shine suna da ƙananan ƙananan ƙauyuka akan hanya. To shi yasa wani lokaci damuwai ba su yi yawa ba. To amma da haka in ka shiga lunguna kuma za ka ga wani dajin iya ƙare kukanka ne. Ka shiga kai iya gudunka, kai iya ɗanyen kanka.
Bari in kai arewa maso gabas.
Balantana kuma kai arewa maso gabas, hajiya.
Za ka tadda daji sosai.
Kai haba, na taɓa shiga daji a Bauchi, hajiya. La ilaha illallah. Nan ne na ce Allah Allah ne.
Ko ka ɓulla Yankari ne?
La haula wala. An na je Yankari, ai ba su ɗaya ba su biyu ba. Amma abubuwan, hajiya, shine muna da ƙasa, muna da fili da idan gwamnatocinmu da gaske suke yi, ga kuma ƙungiyoyi, hajiya, waɗanda suna ba da tallafi a irin waɗannan abubuwa.
Akwai ƙasa, akwai fili.
A gwamnatance idan aka ware kuɗi aka ba wa masu nazari, masu tafiye-tafiye su binciko, za a iya gano wasu abubuwa da za a yi. Mu je ga labari na gaba na wasu 'yan bindiga da suka kashe mutum uku suka sace mutum 26 a ƙauyukan Ƙauren Namoda da ke jihar Zamfara. Wanda wannan dalilin ya sa mutane a wannan yankin suka daina kwana a gidajensu, sai da rana su dawo su yi rayuwa a unguwanninsu, da daddare kuma sai a bazama a koma cikin manyan ƙananan hukumomi.
Subhanallah.
Ga kuma damuna.
Ga damana kuma ta taho.
Ga damuna.
Lokacin da ake buƙatar kowa a ce na gida saboda ya je gona.
Kowa yana kasancewa a gida.
Ana gyaran yanzu, ai lokaci ne na sassabe. Duk da cewa na san yanzu mutane da yawa wasu ba su ma san batun sassabe ba, sun haƙura.
Gaskiya ne. To gyaran dai gona ne a ciccire hakukuwa, a ciccire ƙananan tushaye da sauransu da suka fito a cikin gona.
Ina wannan tashin hankalin.
A fara kai takin gargajiya. Duk wannan lokaci ne ruwa na sauka na ɗaya, na biyu, na uku, kuma sai a fara zancen shuka da sauransu.
Sai a fara shuka.
To a wannan lokaci ne kuma su waɗannan mutane aka na sakewa.
Aka tada su tsaye.
To kaga akwai wata manufa kenan ga wanda suke assasa wannan rigima ta fashin daji da Boko Haram, duk sai damuna ta zo suke ƙara ƙaimi. To kuma a lokacin ya kamata su kuma jami'an tsaronmu a ce sun tashi tsaye, sun je irin wuraren da aka fi kaiwa hari, saboda su kuma su daƙile wannan tsari.
Subhanallah. Gaskiya ne. Saboda yanzu a ce mutum kullum sai ya bar gidansa ya tafi daji da iyalinsa sun je sun kwana, sannan za su dawo da safe. Yaya suka san gidajensu za su kasance In ba sa nan?
In ba sa nan?
Su kuma waɗannan 'yan ta'adda haka suke biyowa su zo su kwashe musu kayan abinci. Tun da dama yawanci irin wannan fitowar ai zuwa suke neman kayan abinci.
Ƙwarai kuwa.
Su nemi kayan abinci, su ƙwace wa mutane kuɗaɗe, sannan kuma su yi awon gaba da mutane.
Da dabbobi ma.
Da dabbobi. To gaskiya jami'an tsaronmu kuma ga wannan ƙalubale, ya kamata lalle a mai da hankali a koma inda aka addabi mutanen nan domin a san yadda za a yi a tsiratar da su.
Babban ƙalubale ne. Sokoto, Zamfara, Katsina, Niger dai alhamdulillahi.
Niger an samu
Niger shiru kwana biyu.
Eh, yawwa.
Amma dai arewa maso gabas.
Eh, da kuma harkar
Kai.
To, Da harkar Boko Haram.
Boko Haram. Shi ma ko manoma ake kashewa
Ga kuma
Su ma manoman ne.
da masunta.
Eh. Su ma manoman ne.
Idan muka dawo kuma Najeriya ta tsakiya, ko in ce arewa ta tsakiya.
Arewa ta tsakiya.
Plateau, Benue.
Plateau, Benue.
Plateau, Benue, Nasarawa. A hukumar Navy, wato sojojin ruwa, sun ce za su kafa runduna ta musamman a jihar Benue domin yakar 'yan ta'adda masu kashe mutane da sace su. An ka lura ko a cikin 'yan makonnin nan an kashe mutane da yawa, an sace da yawa a wannan yanki, inda su ma suka yi adaba da zaman lafiya.
Kuma ka san shi ma yanki ne mai yabanya, mai noman gaske,
Noma.
A ga taken su.
samar da abinci.
Aka ce food basket of the nation.
Yauwa, to kuma aka ce babu zaman lafiya, kaga babu zancen noma. In babu noma kuma babu isasshen abinci.
Babu.
Dole kuma a yi tsadarsa, a yi karancinsa, kuma a shiga wani yanayi.
Tsadar abinci.
To kuma gashi muna ta murna cewa farashin abinci ya sauka, amma kuma yanzu duk inda ake samar da abincin, 'yan ta'adda na so su hana noma.
Gaskiya ne.
To kaga za a koma gidan jiya kenan.
Allah dai ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Allah ya
Kafa wannan sansani na Navy ya yi kyau.
Allah ya sa wannan sansani.
Dama a nan Dawakin Tofa akwai shigensa, sai dai kamar yadda na faɗa, har yanzu ban mu san takamaiman aikin da suke yi ba, tunda kwanaki da aka kawo hari Shanono, sai da na ce to ai da wannan cibiya ta ko kuma sansani na sojojin ruwa na aiki, amfaninsa ya zo a daidai wannan lokaci. To kuma gashi za su kafa irin wannan a Benue.
To Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya sa a dace.
Amin.
Domin idan aka samu aka kawo irin waɗannan sansani kusa da jama'a, to za a samar da tsaro Kwanciyar hankali.
jama'a, da kwanciyar hankali.
Ka san yanzu ana kakar, kusan za a iya cewa kakar cece-kuce a fagen siyasa. Jam'iyyar ADC, wato African Democratic Congress, sun yi taro na duniya, amma Abuja suka yi, inda sun yi ne domin su ja hankalin duniya a san cewa suna nan, inda suka ce suna da ƙudurin za su nemo masu zaɓe miliyan 35 domin su cire shugaba Bola Ahmed Tinubu daga kujerarsa a shekarar 2027.
Wannan haka yake. Su ne masu alamar musabaha?
Su ne masu Su ne.
Malam Ibrahim Khalil? Eh. To kaga wannan yunkuri ne mai kyau. A duk da waɗansu jam'iyyun su rigingimu suke ta yi, su kuma sai suka fito da wata siga ta haɗa kai ta tunkarar zaɓen 2027.
Kuma suka dunƙule,
To kaga sai dai mu ce to muna dai jiran mu ga me zai faru 2027.
2027. Duk da cewa
Tunda mu 'yan rahoto ne.
Tunda
Kwarai kuwa, mu kuma duk wanda ya ce gashi, mu za mu ce gashi shi ma yayi.
Za mu tallata shi.
Za mu tallata shi haka. An bayyana cewa masu noman koko wadda ake yin Bournvita da Nescafe ne Da chocolate da
Masu chocolate.
Chocolate.
su za su iya irga asara, lura da cewa sauyin yanayi ya fara shafar harkar. Babban matsalar nan ta sauyin yanayi ko ɗumamar yanayi, har yanzu suna ganin kamar turanci ne ko abu ne da shafi baturai ko kuma sai 'yan boko ne suke magana a kai. Mutanenmu har yanzu ba a hankalta an fara lura da cewa wannan abin fa da gaske ba ne.
A da gaske ne. Idan aka duba ruwan da aka yi bara da irin ruwa babu ƙaƙƙauta da aka yi a wuraren da da ba a ruwan sama sosai. Saboda in ka kula yanzu yankin Jigawa da waɗansu yankuna na Yobe gabaki ɗaya, akwai wuraren da in aka fara ruwa bin su ma gagara yake. Saboda na san bara kamar yawo titi da ke tashi daga Sabuwar Gwaram ya tafi Bisurka, ya tafi Kwankiyal, ya wuce Darazau, har sai da ya zama baya biyuwa saboda ruwan sama.
An yi ambaliya.
Kuma kaga yankuna ne da za a iya cewa da can saboda suna cikin hamada kamar ba a ruwa sosai. To kuwa duk wannan tasirin ɗumamar yanayi ne.
Gaskiya ne.
Wannan ruwa da ake mana sosai, kuma ka kamfan ruwa a waɗansu wurare kamar bara, abun mamaki babu ruwa a Filato, babu ruwa a Taraba, babu a Adamawa.
Wallahi.
Ka gani?
Tsakiyar damana fa sai
Yawwa.
A tsakiyar damina.
gashi aka kwashe wurin kwana 30
Da kuma yanayin sanyi da ake yi kuma Ya ja baya.
Babu ruwa. Ya ja baya. Ka gani? To duk ɗumama yanayin ne ya jawo wannan.
Gaskiya
Da haka yana tasiri akan kowa da kowa, kan mutane su ɗauka Magana ce ta kimiyya da boko kawai. A magana ce ta shafi rayuwar mu ta yau da kullum.
Yanzu muka yi magana, muka yi bayyana cewa jihar Niger a matsalolin tsaro da ɗan sauƙi-sauƙi. To sai kuma ga wani labari da yake cewa matsalar tsaro na nema ta shafi kamfanin samar da taki na jihar Niger, wadda za a kashe biliyan 12 na dala Amurka, inda ake yin wannan kamfani a yankin Zungeru da Wushishi, wadda ake sa ran zai fara aiki kwanan nan. Alhaji Hamza Sarki Bello shine famanan sakatare a hukumar saka hannun jari da harkokin kasuwanci na jihar Neja, shine ya bayyana haka.
To, matsalar tsaro ka san ta daɗe a jihar Niger. Kuma ko yanzu da muka ce abun ya ɗan ja baya saboda babu waɗansu rahotanni marasa daɗi da suke fitowa daga Niger.
Marasa daɗi.
Shi yasa muka yi ta addu'a cewa to daga dukkan alamu an samu sauƙi kenan. To amma shi tunda babban sakatare ne a gwamnatin jihar Niger, bayanan da yake da su kaga mu ba mu da su. Da haka watakila yana da bayanan da yake ganin a harkar kafa wannan kamfanin taki zai fuskanci ƙalubalen tsaro.
Kuma 'yan ta'addan nan ma, ai yawanci wuraren da aka zuba jari sosai mai ƙarfi da aka ga zai amfani al'umma, ai yawanci nan suka fi kai hari.
Gaskiya ne.
Domin su lalata, su salwantar.
Eh, tunda sun hana noma ma, kaga sa hana masana'anta ma aiki.
Tunda sun hana noma, bare kuma su hana masana'anta. Da kuma irin dajuka da ke wa'annan yankuna, kaga yana bawa wa'annan 'yan ta'adda mafaka, yanda sai su daɗe a ciki, watakil ba a ma san suna
Ba a san inda suke ba. To gaskiya ne. To amma yanzu tunda ita gwamnatin jihar Niger ta fahimci wannan ƙalubale, kaga zo ta ɗauki mataki kenan na shawo kansa. Tun daga kuɗin da za a narka na tabbatar da cewa an samar da wannan kamfani.
An samar da
Ka san shi gwamnan jihar kamar manufarsa, babban manufarsa shi ta ce noma.
Noma.
Shi Umar Bago. Da haka watakila shi yasa ya ga ya kamata a yi kamfanin taki.
Saboda aka samar da taki, kaga mai yiwa tsadar taki zai ragu Ga manoma.
Takin zai ragu ga manoma.
Kuma yadda kaga za a ɗauko shi daga wani wuri a kai shi wani wuri, shi ma duka hatsarurrukan da ke faruwa akan hanya da kuma kuɗin Akwai su.
Akwai su.
Ga kuma kuɗin da za a ƙara narkawa wurin siyowa. Yanzu alal misali a ce za ka siyo taki, amma daga Legas za ka ɗauko shi ka kawo shi jihar Jigawa. Kaga an ka siyo shi a naira 2,000, aƙalla ka kashe masa 5,000 kafin ya zo jihar Jigawa.
Gaskiya ne.
Sai dai an ka siyo da yawa shine za ka ga kuɗin zai sauko.
Zai ɗan ragu.
Amma duk da haka in ka kawo shi dole ne ya zama farashin sa ya hau.
Kuɗin dakon ya
Babu yanzu lokaci ne
Dole ya tashi.
Farashin.
da za mu tsahirta.